صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wataala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawa da mu a wannan masallaci jami'i, wato wanda muke zaunawa ƙarƙashin wannan zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, muna gudanar tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon nisanta. Domin amfanin wa'azi ba abin da mutum ya jiya Allah ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ya yi ƙoƙari ya aikata. Abin da Allah ya ce a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, mutum ya yi ƙoƙari ya yi nisa da abin. Wannan shi ne amfanin wa'azi. Amfanin wa'azi, abin da ka jiya ka yi aiki da shi, ya umarni a karɓa da hannu biyu a aikata, abin da yake na haɗi a nisanta. Ta wannan shi ne amfanin wa'azi. Insha Allah za mu tashi wurin da muka fara jiya, innal ladzina kafaru wa matu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Innal ladzina, sani waɗanda kafaru suka kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, wato wanda suka kafirce ma Allah kowane irin mutane ne, ko da ahbar ne aw gairahu, ko malamai ko wanda ba malamai ba. In malamin ne ya yi ridda ya bar musulunci bai dawo ba, ko wani irin mutum dai ba ruwansu da musulunci, to wa matu wa hum kufaru, har suka mutu wa hum kufaru, alhali suna riƙe da kafirci ba su tuba ba. Ai istamiru alal kufri hatta matu alai, suka dawwama akan kafirci har sai da suka mutu akan kafirci. Waɗannan mutane Allah subhanahu wataala ce ulaika alaihim la'natullahi, waɗannan mutane tsinuwa ta Allah, la'ana ta Allah ta wajaba a kansu. Allah ya la'ance su tunda sun mutu da kafirci ba su tuba ba. Wani mala'ikati, mala'ikun Allah sun la'ance irin wannan mutane wanda suka mutu da kafirci ba su tuba ba. Kai wannasi ajma'ina, haka nan mutane gaba ɗaya su ma sun la'ance su, wato saboda sun mutu da kafirci. Ai su wannan mutane hum mustahiquna zalika fid dunya wal akhirah, su masu cincinta wannan la'ana ne a duniya la'antattu, lahira ma la'antattu. Sun rayu duniya suna cikin la'ana, sannan kuma lahira sun zo suna cikin la'ana. Saboda miya? Saboda sun mutu da kafirci. Kai wannasi, sannan kuma ga la'ana ta mutane. To cewa wannasi ajma'ina, ƙila an ce amun duka mutane kowa da kowa, da muminai da wanda ba muminai ba, har kafiran ba, tunda ya ce wannasi ajma'ina su ma sun la'anci waɗannan mutane. Ko kuwa a da ya ce wannasi ajma'ina, ƙila almuminuna, muminai sun la'anci wannan mutane saboda sun mutu da kafurci ba su tuba ba. Khalidina.
خالدين فيها لا يكفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun. Waɗannan mutane da suka mutu akan kafurci suna cikin la'ana ta Allah da la'ana ta mala'iku wannasi ajmai da la'ana ta mutane gaba ɗaya. To khalidina fiha, suna madawwama zama cikin la'ana. Khalidina fiha, suna madawwama zama cikin la'ana. Fiha ɗin nan a cikin la'ana, ayin la'anati, suna madawwama zama cikin la'ana. Ko kuwa khalidina fiha, suna madawwama zama a cikin wuta, awin nari, ai almadalulu, abin miƙawa ne. Madalulu, madalulu, ba a dalilarwa, ba a dalilarwa. Almadalulu abin miƙawa ne, biha da la'ana, alaiha aka wuta. Za a miƙa su a cikin wuta tare da la'ana, sannan kuma a sanya su a cikin wuta. La yukhaffafu anhum al'azabu, ba a sauƙaƙa musu azaba ko da ƙiftawan gani, ɗarfata ainin, ko da daidai da ƙiftawan gani sekon da ɗaya, ba za a yanke musu azaba ba. Shi ne ta wani wuri ya ce kullama narja juluduhum badallahu juludan ghayraha liyazuqu al'azab. Duk lokacin da fatun jikinsu suka ƙone suka dafu, to baddallahu juludan ghayraha, sai mu canza musu wata fata ba waccan ba, li yuzuqul azab, dan su dandane azaba. Saboda haka ajarana Allah wal muslimina minan nari, Allah ya tsiratar da mu, ya kiyaye mu da musulmai gaba ɗaya daga wuta. Wala hum yunzaruna, sannan waɗannan mutane ba a saurara musu, ayyum haluna, ba a jinkirta musu litaubatin su tuba, tunda sun riga sun mutu da kafurci. Aw ma'aziratin, ko kuwa a ba a saurara musu yanki hanzari su ce ga uzurin da yasa ba su yi imani ba, ba za a saurara musu ba. Wa nazara, aya mai zuwa ta sauka lamma qalu, lokacin da suka ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sif lana rabbaka, ka sifanta wani ibingijinka. Wato su dai saboda suna da allolansu, akwai Allah na duwar watsu gare su, akwai Allahnsu na itatuwa, akwai Allahnsu na roba, akwai Allahnsu, ga su dai kala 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 allolansu ne. To suka ce muna son ka faɗa mana menene sifa ta ibingijin ka kai Muhammadu. Wa ilahu
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa hu ar-rahmanur rahim. Wa ilahukum, ibingijinku, almustahiqu lil ibadati, wanda ya cincinci bauta, minkun da gare ku, wanda ya cincinci ku bauta mai, in dai ba bautar shi ba aikin banza ne. To ibingijinku wanda ya cincinci ku bauta mishi, ilahun wahidun, ibingiji ne guda ɗaya, la nazira lahu, Allah bai da takwara, bai da kini, bai da takwara, fi zatihi, a cikin zatinsa, wala fi sifatihi, ko cikin sifofin Allah baya da takwara, baya da takwara. Da ya ce wa ilahukum ilahu wahidun, wato wannan shine da'awar ula, wa ilahukum ilahu wahid, ibingijinku abin bauta guda ɗaya ne, bai da na biyu. To da ya ce la ilaha illahu, to shi ne kuma da'awa ta biyu, cewa Allah babu abin bauta da haƙƙi da cincinta a bauta ba sai shi. Wa ƙaunuhu da ya ce ar-rahmanur rahim shine da'awar salisa, da'awa ta uku na sifa ta Allah, cewa Allah shine mai rahama a duniya, a cikin rahamaniyarsa, Ya ba mumini ya ba kafiri. Amma rahim mai keɓaɓɓen jinƙe gobe ya ba mumini rahamarsa aljanna, ya hana kafirai. To waɗanda ayata ala zalik, sai suka nemi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu aya mai nuna cewa Allah guda ne. In ka ce mana Allah shine ilahu wahid, la ilaha illahu arrahmanur rahim, to muna so ka nuna muna aya alama akan haka. To fa nazar, sai aya ta sabka haka ce inna
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u an-nasa وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيي به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريح الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. To suka cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda ka ce mana Allah guda ɗaya ne, shine Ar-Rahmanu, shine Ar-Rahim, to ina alama mai nuna cewa Allah guda ne? Ka san malamai suna cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Wato a cikin komi ne ka duba akwai alama mai nuna maka cewa Allah guda ɗaya ne kuma yana tare da wannan abu. An dawo kenan akan ilimin ma'arifa, ilimin tauhidi, ilimin azkar kenan. Ko ne akwai alama mai nuna cewa Allah guda ne kuma yana tare da wannan abu, ta dullu ala annahu wahidun, da take nuna cewa Allah guda ne. To inna la'ayatin shine fa'ili ba da ya ce inna fi khalqis samawati, sai ya ce inna la'ayatin shine mu'alliki. Fa'ili yana da nisa. Sai dai akwai ayoyi dalalatin masu nunawa ala wahdaniyatihi ta'ala, akan kadaituwar Allah. A ina? Fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sammai da halittar ƙasai akwai alamomi masu nuna kadaituwar Allah. Kai wa ma fihima, da abin da ke cikin sammai da ƙasai, min al-ajaibi, na abubuwan mamaki masu nuna kadaituwar Allah. Ajaib, ai fa ajaibu samawati, abubuwan sammai masu nuna kadaituwar Allah. In ka duba, rafa'aha bila amadi, Allah ya ɗaukaka sammai, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, ta shidda, ta bakwai, amma babu ginshiƙai tsakaninsu. Amma mu kuma in ka zo ka yi gini, dole sai ka yi ginshiƙi ya tallabe ruhi. In babu ginshiƙi, ruhi bai tsayawa, ba ya tsayawa. Kuma ko ba ka yi gimshiki ba, bangayen ɗaki ai zaman gimshiƙai ne su suke tare da wannan bangi. In babu bangaye, ai ruhi bai tsaya shi kadai, ba ya tsaya shi kadai. To ai kaga in ka duba sama, ruhi ce ɗai bayan ɗai har bakwai, Allah ya ɗaga su kuma babu gimshiƙai tsakaninsu. Ka san akwai alama mai nuna kaɗaituwar Allah. Kuma ba za ka cewa nan sama ta tsuha ta cage ba, ka gani haka duk tsawon zamani. Sannan wa kaunu shamsi fi sama'in rabi'a ma ida'atiha li ahli al-ard, akwai alama mai nuna kadaituwar Allah, zamowa rana a cikin sama ta huɗu fa.
Ka san wannan sama da kake kallo, tafiya zuwa gare ta ta yi shekara 500. Ita ma sama mai biyo mata ta biyu zuwa gare ta tafi shekara 500. To ranar gada muke kallo gata, ba wa tana cikin wagga sama ne ta duniya ba ba, tana cikin sama ta huɗu, tana cikin sama ta huɗu, amma ma ida'ati hali ahli al-ardi, ga ta kuma tana haskakarwa ga mazauna ƙasa ta duniya. Ko ina in lokaci ya sai kaga ai rana ta fito, ai ta fito. Ba wa tana ɗaya da wagga sama ba ne, ta wuce, ta wuce sama ta ɗaya, ta wuce sama ta biyu, ta wuce sama ta uku, tana cikin sama ta huɗu, amma ga haskenta. A inda tana wagga sama ne, ai ba mai rayuwar duniya, zafin ta bai isa, babu mai lokaci. Ka san ku akwai nuna kaɗaituwar Allah. Sannan wa naf'uha lahum naf'un tamin, sannan amfanin rana gare su su ‘yan adam ga su cikin duniya, amfani ne cikakke. Mu yi amfani da wannan haske nata, dabbobinmu su yi amfani da hasken rana, kai shuke-shukenmu ma da muka yi su yi amfani da wannan zahir rana. Tunda in babu zafi sai a ce sai ya yi shuka yawa ba, kaga amfaninta ya game. Wa ida'atin nujumi li ahli al-ardi, sannan in muka duba ga haskakarwa ta taurarin ne suna sama, ko ba suna ɗahe da sama ba fa, ba suna ɗahe da sama ba, amma suna haskakar da mazauna duniya, suna haskakar da mazauna duniya. Kaga wannan ma akwai aya mai nuna kadaituwar Allah. Wa da'ihim biha ma kauniya sawabitin fil arsh, haka nan tare da shiryituwar mazauna duniya da taurarin ne, za ka dubi tauraro sai ka ce to wannan tauraro yana nuna min nan ne kibla, wannan tauraro yana nuna min nan ne kudu, ko nan yana nuna min nan ne arewa, nan yana nuna min nan ne yamma. Kaga tare da ko taurarin ne wasu ma suna can al'arshi ta Allah, amma suna haskaka muna, muna amfani da su. Wa haka za haka nan wa ajaibul ardi, haka nan abubuwa na mamaki na ƙasa su ma suna nuna karetuwar Allah. Maddaha, Allah ya shimfiɗa ta, ai maddaha ya shimfiɗa ta shine yalwatawa. Wa masadaha, Allah ya shimfiɗa ƙasa, muna tafiya sama, dabbobin muna tafiya sama, abin hawan muna tafiya bisa gare ta. Wa tasbita hal bil jibalin rawasi, Allah ya tabbatar da ƙasa, ya ɗaure ta da duwar wasu matabbata sun zama ƙusoshi na ƙasa. Kana tonawa sai ka iske duwatsu. Allah ya ɗaure ƙasa da waɗannan duwar wasu, in ba da haka da ta girgiza da kuwa, da babu wanda ya tsaya bisa gare ta. Wannan yana nuna kadaituwar Allah. Wa haka za ƙala ta'ala, haka ne Allah ya faɗa wata aya, afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Waɗannan duka suna nuna kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala. Waqtilafil laili wan nahari, haka nan shi ma sassaɓawa, wato saɓanin dare da rana, shi ma da ayatin akwai alamomi masu nuna kaɗaituwar Allah. Bin zahabi wal maji, tare da wannan ya zo wannan ya tafi. Yanzu ɗazun nan fa muna cikin wini, muna cikin wini da rana. To yanzu wini ya tafi, amma dare ya zo ya maye mai ini, ya haye bisa ga ini. Yanzu ba ka ganin wini sai dai duhun dare. Kuma ana nan sai wini ya zo shi ko ya rufe dare, sai mu shiga cikin ini. To kaga wannan alamomi ne masu nuna kaɗaituwar Allah. Idan aka ce yanzu gashi muna cikin duhun dare, a ina wuni an kamar sai ba za ka iya nuna ba.
Ba za ka iya cewa yanzu wini yana wuri kaza, yanzu dare ya haushi. A aikin Allah ne ba. Kuma idan wannan wini ya tafi, dare ya zo, to kuma in ya tafi, wani wini Allah zai kawo muna. Shi ma in ya tafi, wani dare Allah zai kawo mana. Ba wai wannan wunin da ya tafi shi yake komowa ba, ba daren nan da ya ce a wani yake ko. In ka ce haka, mana ya ce mana kenan ka mai da Allah ajiz, ka mai da Allah ajiz. To kaga tafiyar su, wannan ya tafi, wannan ya zo, shi ma aya ce mai nuna kaɗaituwar Allah. Da za a ce ɗauko mu da wini, ba za ka ɗauko shi ba. In dare ya tafi, wini ya zo, ɗauko mu da dare, ba za ka ɗauko shi ba. Kaga wannan abu ne mai nuna kaɗaituwar Allah. Kuma wasu ya dace wanda kusani, haka nan ma wato wani lokaci dare sai ya ƙaru ya fi wini yawa, wani lokaci wini ya ƙaru ya hi dare yawa. Kaga misali lokacin sanyi, ai kaga dan ini sai ya zama kaɗan ne, dare sai shi yawa. A lokacin zafi sai ini shi tsawo, dare sai ya zama kaɗan ne. Kaga sai Allah ya ɗauki wasu awowi na wini sai ya sa cikin dare, sai ya ƙara ma dare yawa, ko ya ɗauko wata awa ta dare sai ya ƙara cikin wini, sai ini shi dare yawa. Wannan kaga alamomi ne masu nuna kadaituwar Allah. Kai wal fulki lati tajri bil bahr, shi ma da ayatin ne, akwai ayoyi masu nuna kadaituwar Allah a cikin maganar fulki, jirgi, allati tajri fil bahr, wanda take gudana a cikin teku. Ai al-fulki, ai as-sufun, jirgi. Jirgi guda ana kira ne fulki, jirgi biyu ana kiransu fulki tasmiya, jirage da yawa ana kiransu fulki, suna ne na tarayya. To haka nan jirgi allati tajri fil bahr, wanda take gudana bisa ga teku ta ruwa, wato ga jirgi nauyinsa, ga nauyin ƙarahuna cikinsa, ga nauyin mutane, ga nauyin abinci ciki, duk wannan nauyi, amma jirgi bai nocewa ya ƙasa ga ruwa. Amma ko da allura ka ɗauka kar aza bisa ruwa, sai ka ga allura ta yi ƙasa, ba ta tsayawa. Wannan shi ma yana nuna kaɗaituwar Allah. Kai da kanka ba sai an gaya maka ba, ba wani abu ne an ƙasa ba an tallabe da jirgin ba, ikon Allah ne. Ikon Allah shi yake tallabe da shi. Duk nauyin jirgi da nauyin kaya ne da nauyin mutane, amma ba shi ƙasa. Amma ko allura ka aza bisa garo sai ke ƙasa. Wannan shi ma aya ce mai nuna kaɗaituwar Allah. Jirgi wala tarfu'u waqara, ba ta tabbata ta yi ƙasa, kuma ga ta tana da nauyin kaya, tana ɗauke da mayan fahun nasa, abin da yake amfanin mutane, mina tijarati, na kayan kasuwanci. Akwai katakin ne, akwai ƙarahuna, akwai sabon motoci, duka cikin jirgi, da abincin ne da nauyin mutane, amma jirgi ba yi ƙasa. Wannan duka ikon Allah ne. Kai walhamli, haka nan da ɗauka, wato min tijaratu walhamli, da ɗaukan mutane, ko jirgin ƙasa ko na sama, ai dukkan su aya ce mai nuna kaɗaituwar Allah. Jirgin sama ya ɗaga sama, kuma sannan fa yana ɗauke da wuta, yana ɗauke da wuta. Ko shi jirgin nan na sama za ka ga ga mutane ciki, ga abinci ciki, ga nauyin mutane, ga nauyin abinci, ga nauyin abubuwa da yawa ciki, amma ya ɗaga sama ya kasa ya faɗo ƙasa. Wa yake tallabar shi? Allah. Allah. Duka wannan alamomi ne masu nuna kaɗaituwar Allah. Kai wa ma anzalallahu minas sama'i, haka nan akwai aya, la'ayatin dai, akwai ayoyi masu nuna kaɗaituwar Allah, abin da Allah ya saukar da shi ya minas sama'i, daga giragizai sama'i, ko minas sama'i, daga sama, duk yana ɗaukawa, min ma'in, Na ruwa, ai maɗarin ruwa, giragizai za ka ga suna cike da ruwa da nauyin ruwa. Sannan kuma wannan giragizai sai Allah ya ba su umarni a zuba ruwa wurin da Allah yake son a zuba su. Wurin da Allah bai so a zuba sai su cirantu, sai wuri kaza, ka an ce wuri kaza ayi ruwa, wuri kaza ba ayi ba. Sannan kuma wannan ruwa ba fa a haya bihil arda, sai Allah ya raya ƙasa bihi dalilin ruwa, bin nabati, da tsiro. Yanzu kaga ƙasar nan ta bushe, ta bushe, ta bushe, ta mutu, amma idan Allah ya saukar mata da ruwa ya raya ta. In ta sha ruwa sai kaga cawoyi sun fito, shuke-shuken da aka yi sun fito, wato kana kewa za ka komi ɗanyi shar, ita ma ɗanya shar, komi cikin kore-kore ta rayu. Wannan kaga aya ce mai nuna kaɗaituwar Allah. Wannan cawowi da shuke-shuken da muka yi su sha ruwa, su yi amfani da ruwa, sun rayu har mu kai lokacin da muka yanke wannan amfaninmu na gona. In muka yanke, wato sai mu zo mu buge, mu sheƙe, mu aje tsaba. Waɗancan kara mun baro su sun zan matattu, cawowi mun bar su sun zan matattu, Allah ya matar da suwa. Wato kaga waɗannan abubuwa suna nuna kaɗaituwar Allah. Ashe kuma suna karantar da mu tashi, Allah ya kashe mu kuma ya tada ruwa, tun da gashi Allah subhanahu wata'ala ya kashe ƙasa kuma ya raya ta. To mu ma haka, yadda Allah ya kashe kowa kuma Allah mai raya kowa ne. Wannan alamomi ne masu nuna kaɗaituwar Allah. Sannan kaga ba da mautiya bayan ta mutu, yufsiya bayan ta mutu, wa bassa, wa bassa ai farraqa, Allah ya rarrabe, ko wa bassa ai wala shara, ya ɗaiɗaita bihi da wannan ruwa, fiha a cikin ƙasa, min kullu dabbatin, abinci na kowace dabba. Allah ya rarraba mu abinci. Ka san mu ma kamu ‘yan adam wurin Allah sunan mu dabba. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. To idan cawa ta fito, idan hatsi sun fito, ko dawa ko masara ko shinkafa, dalilin ruwa, to Allah ya rarraba mana abinci. Akwai abinci wanda mu ‘yan adam muke ci, akwai abincin da dabba mu take ci. Kaga ya rarraba mana. Li'annahum, saboda su dabbobi, yanmuna suna ƙaruwa, yanmuna suna ƙaruwa bil hisbi, saboda cin tsaci. In sun ci tsace, cawowi sun ƙoshi, sai kaga hantsa ta kumbura, ‘ya'yan dabbobi su sha wannan hantsa, mu ma mu tatsa mu sha nono, kuma cikin nono sai mu fitar da mai kuma. Kaga wannan aya ce mai nuna kaɗaituwar Allah, alka'inu anhu, wanda yake mai zamowa daga wannan ruwa. Kai wata saririn yayi, haka nan jujjuya wa isakuna, jujjuya wa iska, shi ma da ayatin, akwai alamomi masu nuna kaɗaituwar Allah. Jujjuya wa iska, taqalibuha januban wa shimalan wa horatan wa baridatan. Jujjuya wa iska, wani lokaci iska januban, iska shi wajen dama, wa shimalan, wani lokaci iska yi wajen hagu. Za ka ga iska yana kaɗawa, wani lokaci iska daga gabar yana buguwa sai shi na yi yamma, yana yi yamma, yana yi yamma. Wani lokaci kuma daga yamma sai kaga iska yana kaɗawa yana yi gabas, yana yi gabas. Wani lokaci daga kudu iska yana bugawa yana yi arewa, wani lokaci daga arewa ya yi kudu. Kaga yana jujjuyawa. Kuma wani lokaci haratan, iska mai zafi, kamar yanzu lokacin rani, kaga sai kaga asha iska mai zafi. Wa baridatan, wani lokaci iska mai sanyi, kamar lokacin sanyi, wani lokaci ko lokacin damana sai a ji sanyi. Kaga iska na bugawa mai sanyi, Wani lokaci iska yana bugawa mai zafi, wani lokaci iska shi kudu ko arewa, ko shi gabar ko shi yamma. Duka wannan alamomi ne masu nuna kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala. Wasahabi, haka nan ma giragizai, sahabi ai algaibi, girgiji. Shi ma sha'anin girgije la'ayatin, akwai ayoyi, alamomi masu nuna kaɗaituwar Allah. Shi girgije al-musakhari, abin horewa, ai al-musallali, abin horewa bi amrihi, bi amrillahi ta'ala, da umarnin Allah. Shi girgije yasiru ila haisu sha'a, yana tafiya inda Allah ya ga dama ya tafi, bainas sama'i wal ardi. Shi girgije tsakanin sama da ƙasa, babu shi da sama, babu shi da ƙasa. Haka ne fa, ko jirgin sama ka hau, ba sai ka ga girgije ƙasa ka sai ka gane ashe girgijen nan ba ɗaya yake da sama ba. Sai ka ga kana cikin jirgi amma girgije ƙasa, wasu taurarin ne ma an bar su ƙasa, ashe ba suna ɗaya da sama ba ne. Wannan alamomi ne masu nuna kadaituwar Allah. Kaga shi girgije bila alaƙatin, ba yana rataye da sama ba, tauraro ba yana rataye ɗaure da sama ba. Wannan duka alamomi ne la ayatin, wallahi alamomi ne da lalacin masu nunawa ala wahdaniyatihi ta'ala, akan nuna kadaituwar Allah. Shine malamai suna cewa dai wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin komi ne ne, komi ne ne ka duba, yana karantar da kai cewa lalle Allah guda ne kuma yana tare da wannan abu, tadullu ala annahu wahid. Amma ba kowa yake lura da wannan ba, sai dai da qaumin yaqilun, ga jama'a masu hankali. Masu hankali ba, in ji Allah, su suke lura da waɗannan abubuwa masu nuna kadaituwar Allah, ya tadabbaruna, wanda suna lura da waɗannan abubuwa, ay ya tafakkaruna, suna tuntuntuni a cikin nuna kadaituwar Allah, tuntuntuni. Wa ya ta'ammaluna, suna lura fi ajaibi qudratihi, a cikin abubuwan mamaki na nuna kadaituwar Allah, na biyu ikon Allah. Fa ya'lamuna, sai su san annahu qadirun ala kulli shay, Allah mai iko ne akan komi da komi, Allah mai iko ne akan komi da komi. Ashe ba haza, wannan dalilin hujja ne ba. Wannan abubuwa da aka faɗa na tauhidi tantagariya na kaɗaita Allah, hujjoji ne masu nuna kaɗaituwar Allah. Kai man tamassaka bihi wa ataqadahu kafahu fi aqaid imani. Duk wanda yayi riko da waɗannan abubuwa da aka karanta na tauhidi, yayi riko da suwa, ya kyautatar da riko da suwa, to sun isan mai aqida ta yi a zuciya ta imani na kaɗaituwar Allah. Wa amma muqallad, amma muqallidi wanda imanin shi muqallidi ne, rataye yake, wa huwa wane ne? Shi ne mallam ya hadirul ulama, mutumin da baya halartar malamai, wato imanin muqallidi kenan, imanin muqallidi kenan. Wa lam yajlis bayna aydihim, bai zauna ba gaban malamai. In bai zauna gaban malamai, yaya zai tace wa tauhidi? Yaya zai tace wa tauhidi? Wala ya'rifu al-arda min as-samai, bai iya raba ƙasa ba da sama, bai iya raba abubuwan mamaki na ƙasa ba da na sama, ya zama kalba ha'in, kamar dabba. To saboda haka masu hankali su suke tadabburi da waɗannan ayoyi. Wa minan nas.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau tara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul 'iqab. Wa minan nasi, akwai daga mutane, min ta tab'idiyya ta ba'ali, ba kowa da kowa ba, ba kowa ba da kowa. Akwai daga mutane, ashe wasu ba'ali daga mutane. Akwai man yattakizu andadan, akwai wanda yana riƙon dodanni, ai a sanaman gumaka, min dunillahi, wanda ba Allah ba, ai gairihi, wani Allah. Sai su riƙi andadan, kiyoshi, gumaka, yuhibbunahum, suna son su da girmamawa, ka hubbillah, kamar yadda suke so na Allah. Ay yuhibbunahum bit ta'zimi wal hudu'i, suna girmama gumaka da kankantar da kai ga gumaka, ka hubbillahi, kamar son su ga Allah, ai ka hubbihum lahu, kamar son su ga Allah. Kaga wannan min ta ba'adi ce, ba ta kowa da kowa ba. Ashe hadil aya, wannan aya, wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan, wannan aya waradat, ta gangaro, listi izami ma waqa'a, wato na girmamawa abin da ya abku, min ba'al bani adam, na ba'alin bani adam, min al-kufri, na kafircewa Allah, ba'da subutul barahin al-qadi'a, bayan tabbatar hujjoji masu yankewar jayayya. Ai ashe a nan ka anna Allah ya qulu, kamar Allah yana cewa ijabu li kafirin, ku yi mamakin kafiri, ai ba'alul abidi, ba'alin bayu na Allah shine kafiri, ku yi mamaki ne, ma'a subutil adillati ala wahdaniyati ta'ala, tare da tabbatar hujjoji waɗanda da muka karanta masu nuna kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki, amma duk da haka wai kafiri sai ya wani abu ya ci shi a Allah ne. Ku yi mamaki, mamaki. Duk wannan hujjoji masu nuna kaɗaituwar Allah, amma duk da haka daga mutane akwai wasu suna riƙon andadar dodanni a sanaman gumaka, min dunin layi, wanda ba Allah ba, sai su mai da su wai allolansu ne. Yuhibbunahum, suna son su da girmama su da kankantar da kai gare su, ka hubbin lalla, kamar ka hubbillah, kamar son su ga Allah, ai ka hubbihum lahu. Wallazina amanu, amma masu imani, ai ashaddu hubban lillah, su ne mafi tsananin soyayya ga Allah. Wato masu imani su ne mafi tsananin soyayya ga Allah, min hubbihim lil andadi, daga son waɗancan mutane kafirai sanda suka yi madodanni. Li'annahum, domin su mumene masu imani ba, son su ga Allah, son su ga annabawan Allah, la ya adiluna anhu, ba su kaucewa, la ya adiluna, ba su bauɗewa, ba su kaucewa, anhu, daga san Allah, bi halin, da kowane irin hali ma ya zamo, bi halin, ga kowane irin hali ma ya zamo, mumene masu imani ba su kaucewa soyayya su ga Allah, ba su kaucewa soyayya su ga Annabi Muhammadu da annabawan Allah, ko halin yalwa, ko halin tsanani, ko halin lafiya, ko halin rashin lafiya, ko mi tsanani, masu imani masoya Allah, masoya annabawan Allah, ba su bauɗewa daga so na Allah, daga san annabawan Allah, bi halin, da kowane irin hali ma ya zamo. Amma aiwar kufaru, su ko kafirai, ya adiluna, suna kaucewa daga son gumakansu, fi shiddati, in sun shiga tsanani, ilallah, sai su koma wajen Allah. Kafiri in ya shiga jirgin ruwa, ya ga jirgi na tangal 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 tangal, sai ka je yana Allah ka yadda muwa, Allah ka kiratar da muwa, Allah ka kiratar da muwa, Allah ka kiratar da muwa. Ya bar ambata gunki ne, ya kama Allah, ya kama Allah. Yana hita sai shi koma kuma ya koma gidan jiya. Kaga amma su mu'mine ba su kaucewa daga Allah kowane hali, amma kafirai sun riki gumaka allolansu, su suke so, amma in sun fada tsanani sai su bar son gumaka sai su kama Allah. Ba su komawa ga gumakansu sai sun hita daga tsanani sai su koma zuwa gumakansu. Walau tara, da ka gani, ai walau tabassar ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ka gani allazina zalamu, wanda suka yi zalunci, bittikhazil andadi, wanda suka riki dodanni gumaka, suka riƙe su allola, inda ka gani ya rasulullahi, iz yarawna al'azaba, lokacin da sun kaga azaba, kai lalle la ra'aita amran aziman, da ka ga lamari mai girma ya rasulullahi, da ka ga lamari mai girma. Iz yarawna al'azaba, ay bil bina'i lil fa'il, iz yarawna al'azaba, wal maf'uli bil bina'i lil maf'ul, iz yarawna al'azaba, iz yarawna al'azaba bil bina'i lil fa'il, iz yarawna al'azaba, wato wal maf'ul bil bina'i lil maf'uli, iz yarawna al'azaba, lokacin da ake nuna musu azaba, mai nuna musu dai Allah, ko iz yarawna al'azaba, lokacin da wato yake ganin azaba. Da kai annabi kaga lokacin da ake azabtar da su, kai da kaga al'amari mai girma. Ko kuwa lokacin da ake azabtar da su an nuna musu azaba, kai da sun ga lamari mai girma. La ra'aita amran azima. To wa iz ɗin nan, iz da ya ce iz yarawna al'azaba, iz bi ma'ana iza yarawna al'azaba ne. To annal quwwata ma'anarsa li annal quwwata, domin iko da ƙarfi jami'an gaba ɗaya lillahi na Allah ne. Wannan lokaci da ake azabtar da kafirai, ai wato annal quwwata, ai annal qudrata, annal quwwata, annal qudrata, sai dai iko, wal galabata, annal quwwata ai al qudrata wal galabata, sai dai iko da rinjaye lillahi na Allah ne jami'an alhali gaba ɗaya. Wa anna Allah, sani Allah shadidul azab, Allah mai tsananin azaba ne ga kafirai, Allah ya kiyaye. To wa fi qira'atin, wata qira'a yara bit tahtaniya da ya ce walau ta, walau tara, walau tara fauqaniya kenan. To qira'a tahtaniya walau yara, walau yara bit tahtaniya. To wal fa'ilu fa'il sai zama lamiru sami, lamiri na mai saurare inda ya ga. Wakila aka ce allazina zalamu, wanda suka yi zalunci inda sun ga. Wahiya duka bi ma'ana ai ya'lamu, da ya sani. Wa anna wa ma ba'daha, da ya ce annal quwwata, annal quwwata, to da abin da ya biyo bayan anna saddad masaddal maf'uli, ta taushi abin taushewa na maf'uli guda biyu. Wa jawabu law mahzufo, jawabi na law an share. Kai duka wannan magana wal ma'ana ga dai ma'anar magana, law alimu fi dunya shiddata azabar lahi wa anna al-qudrata lillahi wahdahu wa qata mu'ayiratihim lahu wa huwa yawm al-qiyamah lamma takhazu min dunihi andada. Wannan magana walau law alimu, inda sun san fi duniya, a nan duniya inda kafirai sun san shiddata azabin lahi, tsananin azabar Allah, wa annal qudrata, Sun san iko lillahi wahdahu, na Allah na shi kadai, waqata mu'ayyanatihim lahu, lokacin da suke ganin azaba. Oh, yawmul qiyama shine ranar kiyama, inda sun gani ay lamattakazu andadan min dunihi, da ba su riƙi dodanni ba, gumaka wanda suke ba Allah ba. Is
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Iz tabarra allazina tubi'u min allazina tabu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'a bihim al-asbab. Wannan shine sumu. Iz, wannan iz badalun min iz qablahu, wannan iz badalin iz ne wanda ke gabanin wannan iz yarawna al'azaba. To wannan iz badalin shi ne, wato in tabarra allazina tubi'u, iz tabarra allazina tubi'u, wato lokacin da waɗanda aka bi su tubi'u, waɗanda aka bi su tabarra'a, suna neman barranta, neman kuɓuta. Ai an ru'usahu, jagorurruka cikin aikin kafurci, suna neman su barranta su kuɓuta minan lazina taba'u, daga waɗanda suka bi su, su mayyan wanda suka assasar da bauta ma abin da ba Allah ba. To wasu suka zo suka yi koyi da suwa. To su waɗanda allazina tubi'u, wanda aka bi su, su ne ru'usa'u, suna neman barranta kuɓuta minan lazina taba'u, daga wanda suka bi su. Ai an karu idlalahum, suna musu musan batarwa, mu ba mu muka ɓadda ku ba, ai ba mu muka ɓadda ku ba, tunda ba mu ci sai ku muka aza ku bisa ga aikin nan na kafirci ba, ba mu muku dole ba, ba mu muka ɓadda ku ba. Lokacin na wara aula azaba, ma'anarsa wara aula azaba wa qarra aula azaba, lokacin na haƙiƙa su mayyan sun ga azaba. Lokacin na al'asbabu, dalilai na saduwa, al'asbabu, asbabu, dalilai na saduwa, wata ƙaɗa'at, ta kakkace, ai adafu ala tabarra, ta kakkace bihum da su, ai anhum, gabarinsu, ai alwasalu allati kana bainahum fid dunya, saduwa wadda ta zamo tsakaninsu a duniya, min al-arhami, na zumunta, sun kake zumunta, wal mawaddati, da soyayya, an kake tunda sun ga azaba, suna cewa ba mu ba ku, ba mu ba ku, mu ba mu muka bar da ku ba, ba mu tilasti kowa ba yawa aikin nan na kafirci, suna neman kuɓuta da gare su. Wa qala allazina tabu.
وقال الذين اتبعوا ورأوا وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النير.
Law anna lana Wa qala allazina tabu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum hasarat alaihim wama hum bikharijin min an-nar. Wa qala allazina tabu, suko wanda suka bi kafirai, can waccan magana mayyan ne na kafirci suke ta ba mu ba ku. To su ko mabiyan suka ce, to tun da dai kun kuɓuta kun ce wai ku ba ku ba mu, ba ku tilasce mu bisa ga aikin nan na tsafi ba. To su ko mabiyan suka ce, lau anna lana karratan, kai inda dai za mu samu mu koma karratan, komawa ai raja'atun ila duniya, inda dai yana yiwa mu samu a dawo da mu duniya, wato karra ka tafi ka komo cikin shigarka, shi ne karra. To sun tafi lafira suna neman su dawo shigarsu su dawo duniya, suna ce a inda dai annala na karratan, inda dai muna samun dawowa raja'atu ila duniya, to fa na tabarra'a minhu, da mun kuɓuta daga waɗanga mayya, ai da mun kuɓuta minhu, ai alamata bu'ina Ababan biyan ga da mun kuɓuta da gare su, da mun saba hanyar suwa, kama tabarra'u minna al yau, kamar yadda suka kuɓuta da gare mu yau, suka ce ba su ba mu, ba su suka bar da mu ba. To mu ma inda a dawo da mu nan duniya, ya Allah, in muka koma duniya sai mu canza hayya da suwa, mu sake su, ba mu biye su. To walau lauɗin nan da aka ambata, lau anna lana karrata, lauɗin nan ayyul tamanni, guri suke yi su dawo duniya. Wani tabarra'u ɗin nan shi ko da ya ce fa na tabarra'a minhum, to jawabuhu ya zamo jawabi na lau, da mun kuɓuta da gare su. To kazalika, kamar yadda ka gani, ai kama arahum shiddata azabi, kamar yadda Allah ya nuna wa tsananin azaba ta shi, wa tabarru'a ba'dhum min al-ba'd, sashi suna masu kuɓuta daga ba'adi. Haka ne yurihumullahu amalihim, Allah yana nuna musu ayyukansu as-sayyi'ata, ayyuka munana marasa kyau, hasaratin, alhali suna masu nadama. Hasaratin ba ha mai dugu ba, hasaratin alhali ai halin nadama ce, alhali suna masu nadama alaihi akansu. Wa ma hum bi kharijin min an-nar, ay hum, su waɗannan mutanen fa da manyan da ƙanana, hum su, wa ma bi kharijina, ba zama masu hita ba, minan nari, gaban wuta, ba a dukuliya, bayan sun shige ta. To wanda zala aya mai zuwa wanda za a karanta ta sauka ne fi ma harrama sawa'iba, a cikin mutumin da ya haramta ma kai ne dabba sa'iba, wa nahwiha, da abin da ya kama da dabba sa'iba. Ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wannan aya ta sauka cikin mutanen da suka haramta ma kansu dabba sa'iba wa nahwiha. Ma'anar dabba sa'iba, wa qaba'ilul arab, ƙabilu ne na Larabawa, haramu umuran, sun haramta al'amurra wanda taharimuha, haramci waɗannan al'amurra, lam yarid, bai gangaro ba, mina shari'i, daga shari'a, shine ƙur'ani. Ƙur'ani bai haramta ba, amma su ko sun haramta. Wasawahib, dabbar da ake kirta sa'iba, jam'u sa'ibatin, sa'ibatin guda, sawa'ib ko jami'i. To wal muradu biha, abin nuhi da dabba sa'iba, fil urfi jahiliya, a cikin al'ada ta jahiliya, annaqatu, taguwa ce ta mace, awul ba'iru, ko koraƙumi ne namiji, almanzuratu lis-sanami, wanda take ayi alwashinta ta gunki ce, wai ta abin gida. Kana yaqulu alwahid minhum, ɗaya daga Larabawa ya zama yana cewa, in qaddamtu min safari, in ni gabato daga tahiyata, dama na yi tahiya, in ni dawo gida daga tafiyata, to taguwata da ni bari gida, fanaqati, taguwata mace, au ba'iri, ko raƙumi na namiji, sa'ibatun lil asnami, na sake ta ta tahi, ta zama ta abin gida, ta zama ta gunki abin gida. Fatasiru, sai wannan taguwa ta zamo ko raƙumi ya zamo, la mulka li ahadin alaiha, babu wani mulki ga wani ɗaya a kanta, wai mulkinta na abin gida ne. Wala tukal wa in zukiyar, kai ko da an yanka ta ba a ci, wai ta abin gida ce. Da ya ce wani hauha, da wadda ta yi kama da ita, kalba hirati, kamar dabba bakira, wal wasila, da dabba wasila, wal hami, da ham. To fal bahiratu, dabba bahira, hiyal manzuratu, lil labani lil asnami, ita ce dabbar da mai ita yayi alwashi ya ba da nonanta dan gunki, ba a tatsawa, wai nonanta na abin gida ne, ita ce bahira. Wal wasila, ita ko dabba wasila, allati tubakkiru bil unsa summa tutbi'uha bil unsa, kuma wato dabba ce farkon aihuwarta sai ta aihi ɗiya mace, da ta koma samun wani ciki na biyu da ta aihuwa kuma ta tabi uha bi unsa, kuma sai ta koma aihi ɗiya mace. Kaga ta aihi ɗiya gui mata. To mai ita sai ya ce fa innal umma, wagga dabba wadda ta yi mai aihuwa biyu ɗiya mata, to sara atiqatu lil asnam, ta zamo na ɗiyauta ta, ta zamo ta gunki. La yu'malu alaiha wa la yu'kalu labanuha wa la lahamuha, ba a dora mata kaya, ba a cin namanta, ba a shan nonanta. Shi ko walham, dabba da ake kiranta ham, ai fahalul ibili, karo ne na raƙumma, yudrabu, za a buge shi muddatan, tsawon zamani, fil ibil, ga raƙumi, ma'aluma, bugu abin sani, a ce in ne mai bugu kaza, in ne mai bulala kaza. To fa iza yayin nan fa iza stawfaha, yayin da ya cika waɗannan bulallai ga wannan dabba, to sara atiqan lil asanani, wannan dabba ta zama an ɗiyauta ta, ba a aiki da ita, ba a komi, an ɗiyauta ta, ta zama ta gunki. To wannan bayani wasa ya ci ilahu da sannan da gaba bayani wani bayyananne zai zo akan wannan. To sai Allah ce ya yi nasu, ya ku mutane gaba ɗaya, kulu, ku ci, mimma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa ta Allah ta duniya, halalan ɗayyiban, halalan hali alhali halal, ɗayyiban tsarkakakke. Ɗayyiban ya zama siffa ta halalan, siffa ce muwakkalatun, mai ƙarfafa, ai mustaliban, wato ku ci abin da ke cikin ƙasa halalan ne, tsarkakakke, mai daɗi. Amma fa wala tattabi wato shaytan, Allah ce kar ku bi hanyoyi na shaytan. Waɗannan dabbobi a ce an sake su dan abin gida, ba a shan nonansu, ba a aza musu kaya, ba a aiki da suwa, duka an bar ma abin gida. Wannan ƙawatarwa ce ta shaitan. Kakku bi hanyoyin shaitan, ai huɗu ba ta shaitan, durki shaitan, ai ta zarini shine ƙawatarwa ta shi. Innahu, da shi shaitan, aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, mai bayyanan na ƙiyayya, ai bayyinul adawati, mai bayyana na ƙiyayya gare ku bani adam. To kar ku yarda da rudin shedan. To Allah ya tsare mu daga rudin shedan, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, albarka annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Marasa lafiya wanda suna gida ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suna asibiti ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya, Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara mana ƙoshin lafiya gaba ɗaya. Wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka samu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da iliminsu, Allah ka samu iliminsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmawa tasu, Allah ka biya su musu bukatunsu. Allah ka ba mu damannu masu albarka. Musibar take gita cikin sha'anin damannu, Allah ka yi maganinta. Yan uwa da suke jingiro bukatunsu neman addu'a, Allah kai ne masani akan bukatunmu, Allah kai ne masani akan nasu bukatu, Allah ka biya saboda dukkan bukatunmu na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka san mu, Allah ka bata zama lafiya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah shi musu gafara. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yafe musu. Dukkan yan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin annabi Adam zuwa yau, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق بدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون على المرسلين والحمد لله.
وسلام